Matsayin azumi a farilla ne. Duk wanda ya inkarin farlancin azumi ya ce ba farilla ba ne, ya kafirce. Kwarai kuwa, saboda ka'ida tana cewa kullu man ankara ma ulima bid darura annahu wajibun ankara alwajib asba kafir. Duk wanda ya ja in ja da abin da an sani dole ne cewa farilla ne, ce ba farilla ba ne, to yana ja in ja da Allah kenan. Raka inkarin farlancin azumi kafirci ne. A to wa zai wannan ku yana musulmi? Allah ka tsare. Na faɗa ne kawai mu san status na Ramadan, farilla ne. Ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne guda biyar. Ina fata an gane ko? To tunda azumi farilla ne, to shin farilla ne akan kowa da kowa? Ƙwarai da gaske. Sai waɗanda shari'a ta togace su. Yara da basu balaga ba, ba ka matsa musu yin azumi. Amma akan samu yara daga har suna kuka, "Baba, ni wallahi a tashi ni." To irin wannan sai ka karrafa su. Amma ba za ka ce da su da umarni ku yi azumi ba. Idan sallah an ce su yi, to ai dan su saba da sallah. Ita yunwa ana saba da ita? Ba saba da yunwa. Sai dai ai azumin nan da muna yara ake kira azumin moɗa. A ce to ku ɗan fara, muka ɗan tura tur ƙarfe 8 a ɗan kurɓi ruwa a ɗora. Ka ji azumin moɗa kenan. Amma wannan ga yara ne. Kar ka ce dole sai ka yi. Akwai kuma masu jurewa, in ka ce saka saka suna kuka, su ba za su karya ba. Kaga sun kai a wahalce. To ni ina gani wannan, to in iyaye za su hana su, amma in yi insisting shi kawai a bashi, to shi kenan ai mai addu'a. Amma kar ka ce dole ka yi, dan ba baligi ba ne irinka. Sallah ce in suka kai 7 a ce ku yi sallah, in sun kai 10 ba sa yi, a sassa masu da bugu shi ma sama-sama don tsoratarwa. Amma yunwa wa ke saba da yunwa? Amma akwai masu jurewa cikin yara. Ɗaya kenan. Mahaukaci ba zai azumi ba, saboda an zare masa sinadarin taklifanci. Malamai suna cewa al'aqlu manatu taklif, idza ikhtalla al'aqlu ikhtalla taklif, ƙa'ida. Shi hankali shine jigon ɗora maka ibada. Da hankali ya gushe, to ai ba magana ibada. Kaga mahaukaci kace ya baka je kai sallah ba, ai ba zai yi. Biyu kenan. Na uku, azumi ba halatta akan kafiri. Sinadarin karɓar ibada imani. Baka da DBC kana maganar sirri? Ai ba zai yiwu ba. DBC anan shine imani, to ba shi da imani, kefe so o kafir. Ai na ba da misali. Wanda ya ce bari ya gaya masa me ke ji. Uku. Na huɗu, mace mai jinin haila. Ya jama'a, za ta yi azumi? To ai bambancin su, ita nata na lokaci ne, shi kuma mahaukaci ba sai ya warke ba. In har ya rayu ba shi da hankali, ta magana ta ƙare, ba shi da taklifi. Amma mai jinin haila za ta sha azumi, za ta rama daga baya? Za ta rama? Za ta yi sallah to? Za ta rama? La. Malamai suka ce alaiha qada'u sawmi duna salati. Za ta rama azumi banda sallah. To nan barin fito muku da wata matsala. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya rahamshe shi. Dan shi zai yi aure, sai ce za ka yi aure, to bari in gaya maka wasiya da nasihohi da in ka riƙe za ka zauna da matarka kamar aljannan duniya. Abu guda 10 ya faɗa, ba zan kawo su duka ba domin ba shi ne maudu'in ba, saboda alaƙa ce kawai. Ya ce daga cikin abin da za ka lura ya kai ɗana, ya ce kaga sallah babu ya ita baya ga tauhidi, ya ce eh, ce to kaga Allah ya yafe mace sallah in tana haila, Allah ya yafe mata, kuma ba za ta rama ba. Ko za ta rama? Ka dubi sallah fa. Ya ce to in har Allah ya yafe mata sallah tare da girman sallah babu ramuwa, kai me zai hana ka yafe mata ba sai ta maka girki ba? Ba ku gane fiƙihun ba ko? Sallah wannan ana faɗa ne a babin ta'amuli ka yani wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sallah ka kalla ya ce baba na ni, to Allah ya yafe mata saboda uzurin jinin haila.
Me yasa ba za ka yafe? Musamman ina magana da ku masu aure ko gayu samari, kuna dai zuwa tukun. Allah ya kawo ku gidan. Da fata an gane ko? Yace to sallah kenan ya yafe mata tare da farlancin sallah, kai me zai hana ba za ka ta ce mai gida wallahi ba na jin daɗi ne. Sai kuma ka fara bala'i. Wallahi ki tafi gidanku, da ke dafa mai indomi ba, ka shiga kicin muna gafata malam. Haba jama'a, ai cuɗanne ne, in cuɗe ka ai. Na kawo wannan misali ne kawai in na kamanta da azumi. A fahimtum? Saboda ka ya'ani mace mai hala ba za ta yi azumi. Mutumin da ya gamu da suma al-ighma, shi ba za ka ce mahaukaci ba ne, a'a ya some ne, yana cikin koma. Ba za ka ce mahaukaci ba ne. Shiga cikin koma wani lokaci yakan ɗauki kusan awanni, har mutum ya zama abin da suke kira incommunicado, ba iya magana da shi. To nan ba za ka ce azumi. Amma muddin hankali ya dawo zai rama, don ba hauka ba ne ai. Abu ne ɗan ƙaramin lokaci, tare da wanda daga nan kuma sai gama ya tafi, ya mutu. Allahu akbar. Matafiyi ba zai azumi ba, amma shi an ba shi zaɓi. Daga Kaduna za ka tafi Lagos 1 ga Ramadan, khalas. Sai ka shiga ƙarƙashin aya, faman kana minkum man ala safar fa idda. Sai ka ce to ni zan tafi Lagos zan sha azumi. To tambayar ita ce, daga Kaduna airport zuwa Lagos MM2 ko 1 ce jirgin sama, awa nawa? Zai sha azumi duk da haka? Don zai faru da mu, yana faruwa. Ina tambayar ku, zai sha azumi? Zai sha? Awa ɗaya kacal? Saboda garaɓasa? In ya ga dama. Sai mu ce, ba tafiya ba ce? Tafiya ce. Yanzu daga nan zuwa Rigacikun tafiya ce? Don zai buɗe matsala da yawa. Mutanen birnin Kaduna wanda ya je Rigacikun ana ɗauka ya yi tafiya? Unguwa ce. Ok. Ya hanyar nan ta zuwa Lagos? Wannan unguwar ta zuwa Lagos ya sunanta? Birnin Gwari ai wajen gari ne. Mando. Mutumin da ke Barnawa in ya je Mando ya yi tafiya? Ya je unguwa Jamil. Amma mutum da ya tashi ya je Gonin Gora ya yi tafiya? Oh, tana Kaduna ita ma yanzu? To me yasa nake baku misalin nan? Nuna maka malamai suna da wato ƙa'ida. Daga nan zuwa ainihin Katari, zuwa Akilbo, duk tafiya ne? To nan, to yanzu zuwa Akilbo za ka sha azumi? Misali mu a Kano, wanda ya san Kano, idan ka tashi daga ainihin muƙaddara unguwa uku, sai ka tafi biyu ke sabon biyu ke hanyar Gwarzo. Kalli nisan wajen fiye da kilomita kusan 30. Cikin ƙwarya mai Kano. Ba za ka sha azumi ba. A duniya a yau Tokyo birni da ya fi kowane birni cikan ɗan adam. Za ga daga nan zuwa can kusan kilomita kusan 200. A Japan misali. New York City da ke da ɓangarorin guda huɗu irin su Manhattan, irin su Bronx, irin su kaza kaza kaza. Ya'ani daga nan zuwa nan zaka sha azumi. Dole ka san waɗannan abubuwa a matsayin ka za ka iya zuwa ka rayu a cikin su misali saboda karatu ko aiki. To ka san fiqhul Islami. A lokacin da idan ka bar Kaduna ka fita da kilomita 1 akwai gari da mutane suka da tafiya ne. To sai Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Safarin bin nakira, kowace tafiya. To amma yau tafiya masha Allah cikin sauƙi ne. Kana tafiya a business class a cikin jirgi kamar kana ɗakinka, kana duk abinci an baka. Sai mu ce duk da haka in dai kana son ka sha azumin, Allah ya baka lasisi na ka sha, ba za ka yi masa inkari don mai sha azumi. Allah sa ana fahimta ta dai. To amma idan mutum ya yi azumin fa duk da haka kar ka zarge shi. Sahabbai suka ce mun kasance muna tafiya minna sa'im wa minna al-muftir.
Cikinmu wasu na azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Mai azumin baya ganin wallan mai sha, mai sha baya ganin wallan. A taƙaice kowanne. Ina fata an gane ko? Ya Imam, ijlis al-kursai. La la. Ko ba liman kujera. La la. Barakallahu fikum. Ijlis ya Sheikh. Ahlan bikum. Ina fata an gane yan uwa. Kun san ni fa ina fa tambaya, zan dawo in tambaye ku. Kuma kafin na ci gaba sai na ma tambaye ku tuku. Dan in san bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa ba kwando ba. Wannan san ku ba kwanduna ba ne. Na ba da ta'arifin azumi ya tara kamfanin guda nawa? Na farko, kamewa gabarin jima'i. Yawwa, batsa da sauransu. Jamil, na huɗu, daga hudowar zuwa na bakwai. Barakallahu fikum. Da larabciwa zai kawo min? Huwa al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima' wal hadayan min tulu'il fajr ila ghurub ash-shams bi niyyatil ibada. Wa zai kawo larabci? Gafata malam, bismillah.
هو الإمساك عن الأكل والشرب والجماع والهذيان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية العبادة.
Wal jima' ila Barakallahu fikum. Haka muke son karatun aka yi a riƙe mai aka riƙe. Allah ka samu dace. To na gaya muku suwaye ba za su yi azumin nan ba. To masu yin azumi wanda duk ba waɗannan ba. Balighi, mai hankali, mazaunin gida, wanda ba abin da zai hana shi. Shin mace mai jinin biki za ta yi azumi? Ba za ta yi ba ai, tunda mai haila ba za ta yi ba. Mai ciki fa, ai mun faɗa ai. Mai ciki in ya tabbata cikin nan wallahi zai hana ta azumi, to ta sha ruwa. Kuma akwai mazhaba guda huɗu, ko ta rama ta yi kafara. Kawai abin da muka ce shine ta ba da abinci, ba sai ta rama ba. Ɗaya daga cikin fatawoyi guda huɗu kenan. Azumi kenan.